A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Zara Muhammadu Buhari, ni ce ƙanwar Yusuf Muhammadu Buhari, takarar member House of Representatives 2027. Zan faɗi halayen Yusuf guda uku: mutum mai haƙuri, mutum adali, da mutum mai mutunta mutane. Halaye ukun nan kuma duk mun sani, abu ukun nan ana buƙatar mutum yana da su in yana so ya zama shugaba. Yusuf kuma ba shi ya fidda kanshi ba, jama'a ne suka ce mishi lallai lallai sai dai ya fito.
To bayan al'umma sun amsa sun yi wannan kiraye-kiraye, bayan ya amsa ya kasance mai cewa a duk inda ya je zai riƙe amana kuma ba za a same shi da cin amana ba. Shin ya kike ganin wannan lamarin a matsayin 'yar uwar shi na kusa?
Gaskiya ni nake bin Yusuf. Tsakanina da shi zan iya ƙirga so nawa muka taɓa ma faɗa. Tsakanina da shi kenan. To kun ga kuma dama duk wanda ke bin ka ko kake bi shi ka fi faɗa da. To amma ni da Yusuf ba mu wani faɗa, kuma saboda shi ne gaba da ni, yana haƙuri da ni, kuma yana abin da ya cancanta.
To duba da siyasa harka ce ta hayaniya da ta'ammali da ire-iren mutane daban-daban, kuma alamu sun nuna ɗan uwanki mutum ne shiru-shiru. Ya kike gani zai iya haɗa siyasa da kuma wannan halayyar tashi?
Ina ji zai yi daidai abin da ya kamata. Lokacin da ya kamata ya magana zai magana, lokacin da kuma na shiru ne zai yi shirun. Kuma ai ba maganan mutum ko shirun shi ne ba ke kai shi inda zai je.
Akwai raɗe-raɗe na al'umma da suke cewa irin akwai raɗe-raɗe irin jita-jita hearsay na al'umma da suke cewa kamar irin bai tashi a cikinsu ba kuma irin bai san matsalansu ba.
Kai ne? Eh, aha, aha, aha.
Shin wannan gaskiya ne kuwa?
Ban tsammanin wannan gaskiya ne ba, saboda Yusuf tun yana shekaru 5 yake hawan sallah a Daura. To kuma kowace hutu a shekara za mu zo so biyu so uku, wani hutun za mu zo mu yi wata, kaga dai ba nan muke zama ba, amma za mu zo mu yi wata ɗaya, biyu, uku ma wani lokaci. To in between kuma wannan za mu je ƙauye wurin ƴan uwa a zauna a yi mu'amala dai sosai. Don haka ba za a iya cewa dai ba mu san me mutane ke ciki ba.
To duba da halin da mahaifinku ya bari na kirki, gashi kuma ɗan shi yanzu ya shigo harka ta siyasa ta al'umma. Irin jin halayen da ya bari abin kirki, ya kuka ji ku 'ya'yan shi, musamman da ɗan uwanku ya shigo harkan siyasa yanzu?
Ai abun gaskiya da daɗi sosai, saboda ganin Yusuf yana tunatar da mutane su yi wa babanmu addu'a. To kuma ka ga ba abin da ya fi addu'a a duniyan nan. Balle in an ce maka Allah ya ji ƙan baba, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ka bi halayyan shi. To ka ga duk wannan ba abin da ya fi shi. Kuma abin da ya fi taɓa ni ma da aka faɗa shi ne aka ce baba ya tafi ya dawo. Kaga wannan ma kaɗai yana ba mutane hope. Kuma ni na san Yusuf zai yi abin da ya kamata, kuma dukkanmu muna bayan shi, za mu taya shi abin da ya kamata.
To a ɓangaren wannan mulki da yake nema, shin kina ga ɗan uwanki a shirye yake domin ya wa mutanen Daura, Sandamu da Mai'adua aiki kuma ya musu adalci?
Sosai kuwa, ba shakka.
To mun gode Hajiya Zara Buhari.
Na gode. Assalamu alaikum. My name is Zara Muhammadu Buhari and I'm the younger sister of Yusuf Muhammadu Buhari.
Okay, your brother is contesting for the seat of Member House of Representative Daura Sandamu Mai'adua, which you have been seen wherever he put his footsteps as a lady. What brought about all this?
So actually it wasn't his choosing. People chose him to take the seat because of the kind of person that he is. They were confident enough to approach him and tell him to please come and represent the people of Daura Sandamu Mai'adua.
Okay, with the good recommendation of people about your past father, General Muhammadu Buhari, in his blessed memory, there are good recommendations. So what do you think Yusuf will emulate from your late father in terms of leadership?
I think Yusuf has spent enough time with my father for him For my father to rub off a lot on him in terms of leadership and otherwise. So I'm very confident that Yusuf will do a great job.
All right, wherever your brother goes in terms of this consultation, he used to state that he will dispense his duty with integrity and truth. What will you say about that as a sister?
I have no doubt about it. I mean, if there was anyone that would say anything nasty about Yusuf, it would be me, because I would have experienced the worst of him and the best of him.
Okay, when he answered the people interest of contesting, was there any panic and or tension in the family?
None.
All right, thank you very much, Sir.
Thank you. Assalamu alaikum, innde am Zahra Buhari, min on miiko Yusuf Muhammadu Buhari.
Ok, da derɗiraawo ma yiɗi dara haa Daura Sandamu Mai'adua ngam ɓe sufta mo o waɗa representing yimɓe haa Abuja. No a laarata kuje ɗo, a ɗon tamma o waawan?
Definitely mi andi Yusuf waawai, ngam o adiliijo, o goɗɗo kirki, bo o andi waɗugo ko haandi. To kuje tati ɗo, kujeji tati on je haandi kala shugaba fu ɗo mari. So alhamdulillah, Yusuf kam ɗo dow laawol.
Ok, to da bo Yusuf goɗɗo je wala hayaniya ko seɗɗa. Haaji siyasa bo o yahan o laara yimɓe, different yimɓe banni. No a laarata o waɗan jamming two ideology man together?
Soyande hayaniya ma ko hayaniya ma na kanjum on laatata, ko na kanjum on watata ma a heɓa ko a yiɗi ɗo ba. Amma no a watta mu'amala be himɓe on yarata ma haa a yiɗi yahugo ɗo.
Irin haala gonga baba mon acci, da bo ɓingel maako jotta wari nasti haala siyasa ɗo. A ɗon laara bana Hamma ma jogan gonga ba baba ma bo?
Tema ma o wara o ɓura jogugo gonga mai. Allah tan andi, amma kam mi andi o waɗan ko haandi. Mi andi o adiliijo. So ko haandi fu o waɗa, bo o ɗo nanina himɓe. To a ɗo nanina himɓe bo, kenan a ɗo hoosa shawara. To a ɗo jaɓa shawara bo, a waɗan ko haandi.
To haa o yahi pat haala ɗaɓɓutugo election ɗo, o ɗon wi'a o jogan yimɓe be gonga caka maako be Joomiraawo. No a laarata haala ɗo, ɗon gonga haa nder?
Haala o vi o jogan himɓe caka maako be Allah? Ai wala ko Yusuf watta wai ngam gite himɓe. To a laari o waɗi kuje caka maako be Allah on. To min kam tunde mi laari mo o vurtan, mi vi mo, "Yusuf, ta canju ko a waɗata ɗo. No a woni ɗo ta canju, waɗu ci gaba tan, insha Allah, Allah hollete laawol."
To da Hamma ma vi vurtan haaji siyasa ɗo, a hultirai?
Mi hultirai. Na min meeɗi waɗugo na? Jotta nde ɗiɗi on tan ai.
To da bo a debbo, kuje man ɗo hilna yimɓe no a tokkata mo haa ko haa to o yahata haaji siyasa maako ɗo, a ɗon be maako. Ko waddi kuje ɗo banni?
Min ɗo ɓadi masin. Jotta dada am vurtata siyasa. Bo haandi ɗon goɗɗo saare kombi maako. No woni fuu, ko a watta gaba ɗaya, dole a ɗo wondi be goɗɗo saare. Na ma bannin ba, mi andi mi debbo. Amma na, we are in the 21st century, rewɓe ɗo waɗa ko worɓe waɗata gaba ɗaya. Amma ma na haala ɗo on ba. Haandi min ɗo dari ɓaawo maako, no matter what. Yende go na min on ba, tema miiko am feere on, ko adda am feere, ko moye. Na lallai sai min mai ba.
To Zahra Buhari tokkan mo ko haa toye na ko haa fuɗɗo haa arande ɗo ɗon tan o fuɗɗiti?
Zahra Buhari tokkan mo haa o yahi fuu.
To, lastly, ɗume a yeccata yimɓe in a nutshell haala Hamma ma bo ko ɓe yiɗi ɓe nana daga ma, kanjum ɗon halayya maako ngam ɓe annda mo sosai.
Yusuf goɗɗo gonga on. Mi andi to heɓi korwal ɗo o huwai caka maako be Allah.
To, min yetti, Zahra Buhari.